Darussa kamar haka a ciki. Na farko, munafinci ana samun sa a kowane irin al'umma. Zai wahala, kai ba ma zai yiwu ba a samu wata al'umma wacce za ta kuɓuta daga munafikai. Bai yiwuwa. Kamar yadda tana iya mun sha faɗa a nan, Allah ya faɗi cewa sunna ce kauniya, cewa ya halicce mu akwai mummunai da kafirai a wannan gidan duniya. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Wannan sunna ce kauniya. Saboda haka duk yadda kake ƙaunar ka shiryar da mutane, to fa tabbas akwai da ba za su shiryu ba. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Haka Allah ya ga dama ya kaddara, kuma shi yasa yayi wuta yayi aljanna, kuma yayi alƙawarin sai ya cika kowanne daga cikin su. To in kowa zai zama musulmi, ta ya za a cike? Za a cike wuta? Kaga ai ba zai yi ba ko? To Allah ya kaddara dole fa minkum kafirun wa minkum, kai dai ka iya ƙoƙarinka kada ka fada cikin kafir, ka zanto cikin mu'min ne. To shi yasa a kowace al'umma sai an samu wannan. Ku ga wannan fa annabi ne Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma ya gama shiri, yaƙi zai tafi da abokanan gabansa, kuma suka bi shi. Bai da masaniyar cewa za su wato ainihin balle, har sai da aka je ga abokanan gaba fa ga su, kawai suka juya, ya juya suka bi shi yana maganganu. Alama naqtulu anfusana, dan mai za mu kashe kawunan mu? Ba ya ƙi ban shawara na ba, ya bi shawaran waɗansu, ku zo mu tafi. Abokanan gaba suna kallo sun jiya. So a kowace al'umma akwai irin waɗannan mutane, akwai munafukai. Saboda haka al'umma annabi Muhammad ma sallallahu alaihi wasallama akwai munafukai. Kun ga kenan har a zamaninsa akwai su. To yana da kyau mu yi bayani a nan. Su kun ga waɗannan ai Allah ya tona asirinsu. Kun gane? Ai an san mutanen da suka juya ɗin. Ba ga shi an faɗa muku adadinsu ba? Mutane 300 magoya bayan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Shi kuma an san shi. Saboda duk wanda ke rabawa da shi munafiki ne. To ku sani malamai ba sa ƙirga waɗannan a cikin sahabbai, saboda tasa ta bayyana. Ba sa ƙirga su cikin mene? Saboda kada wannan munafikin ya ce maka a cikin sahabbai ma akwai munafikai. Kun gane? Waɗannan ba sa cikin sahabbai, sunansu munafikai. Sunansu mene? Munafikai. Saboda haka ana kiran ya sahabbai, duk wanda an san shi daga cikin waɗannan ba a kiransa sahabi, sai waɗanda suka yi imani wa hasuna islamuhum. Suka yi imani, musuluncinsu ya zo ya tabbata, sun tuba daga waɗannan, kamar yadda da waɗansu kafarai ne ko suka kafarta suka musulunta, musuluncinsu ya inganta, to waɗannan su ne cikin sahabbai. Amma waɗanda baya cikin waɗannan, waɗannan ba sahabbai suke ba. Kun gane ko? Saboda haka babu sahabi munafiki, babu sahabi munafiki. Akwai shi'a nan su ji da kyau, babu sahabi munafiki. Allah ya yi ta tantancewa, ya yi ta tantancewa munafikan, ana gane su, waɗansu ana kashe su a wajen yaƙi. Kuma yana nuna wa annabi sallallahu alaihi wasallam su. Allah madaukin sarki a cikin suratul menene Muhammad ko ya ce ga alamomin su da za a gane su da shi. Mai ce wala ta'rifannahum fi lahnil qawl. Ko wannan kun ji maganar larabcin bai fito da kyau ba?
Ai daga cikin lahanul qawl din. Amma da yake Qur'ani ya haka, to kun ga Qur'anin sai ya zo saboda maganan Allah ne. Law na'lamu qitalan lattaba'nakum. Kaga baka ji wata rakaka a wannan ba ko? Amma na farkon da muka karanta ai ka ji wani iri. Law na'lamu annakum tuqatiluna lam narji'. Good. Fa'ida ta gaba, wannan yana nuna mana cewa munafikai sun fi kowa sharri da haɗari ma al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Saboda shi abokin gaba wanda ke cikin riganka ya fi illa akan abokin gaba da ke bakin ƙofanka. Na bakin ƙofa kana iya ganinsa da wuri ko? Kuma daman shi ba so yake ɓoye kansa ba. In ya ɓoye kansa dan dabara ne na yaƙi kawai ko? Dan ya yaudare ka ne ya shigo. Shi kuma wannan aya kuna tare ne, yana cikin riganka. Kaga ya fi haɗari ko? Kana la ilaha illallah yana yi, tana iya tashi ma tafi naka kyau a baki. Kana zuwa masallaci yana zuwa masallaci, tana yawa ma shine liman. Kana karanta, kana zuwa halakar karatun Qur'ani yana zuwa, tana yawa shine ma mai jan baki. Duk ana iya samun wannan. To kaga lokacin da zai je kulla ma makirci, kai ba ka zaton ma ai wani sharri daga wurinsa. To wannan zai su suka fi haɗari. To kuma shi yasa Alƙur'ani ya yawaita tahzir, ya yawaita gargaɗin musulmi daga munafikai, kuma ya yawaita faɗan siffofinsu. Shi yasa duk shugaba ya dace ya yi ƙoƙarin fahimtar waɗannan siffofi na munafikai Alƙur'ani mai girma, kuma ya saka mutanensa a wannan mezani. Ba bin su ƙwaƙwafi ba, amma duk wanda ya ga wata alama irin wannan to ya sa ayat tambaya a kansa. Kada ya sake da shi, kada ya sake masa haka kawai, domin ana iya amfani da shi a yi masa sharri, ana iya amfani da shi a yi wa addini sharri. To wannan shine abin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya yi da waɗannan mutanen sa. Dan Allah akwai haɗarin da ya fanna. Ka ɗauki mutane kana ganin loyalist ɗinka ne, masu biyayya ne a gare ka, sai da an kai inda za a fara yaƙi kawai sai su juya, su juya su sun fasa yaƙin. To kuma ka duba fa, ka dubi adadin, ka dubi sharri. Mutane 1000 an tafi da mutane 300, ya rage mutane na mutane 700. Ba an rage ƙarfin ba sosai. Wannan in ba ƙarfin tauhidi da imani ba, ai za a samu matsala. To shi yasa Allah yake gorantawa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa da musulmai ma cewa Allah madaukakin sarki ya cika musu alƙawari da ya cewa zai ba su nasara. Su ne dai suka yi wani abin da bai dace ba, sai ya bar ka'idar al-asbab wal musabbabat ta yi aikinta, shine fa bi idnillahi din. Annabi ya ce kamar da za mu zo mu gani, ku waɗannan ku tsaya a nan, ko mun yi nasara ko kun ga muna kwashe ganima, kada ku yadda ku sauka. Ko kun ga an kakkashe mu, tsuntsaye suna ɗaukar naman mu, ku tsaya a wurin, kada ku sauka. Mun yi nasara, kada ku sauka. An yi galaba a kanmu, kada ku sauka. Amma sai wadda suka yi gaggawa, da suka ga an yi nasara an fara ɗigan ganima, sai suka ce, ah, ai mu saka kawai mu ma mu ta yan uwa mu ɗiba ganima. Shikenan Khalid ibn Walid sai ya ankara cewa ai saman nan da ake tara ai babu kowa, kawai sai jarun donarsa suka koma saman, kawai suka fara jifan musulmi, sai nasara kuma ta fara dawowa baya, kamar da za mu zo mu gani ko. To kaga dai Daga cikin abubuwan da na zahiri ke janyo ma runduna rushewa da rashin samun nasara shine a samu divided loyalty. Divided loyalty. Ina sauraron wani abu lokacin General Murtala, Dimka ya yi masa ku a Lagos ko? Ya harbe shi. Sannan ya yi sauri ya tafi Rediyo Najeriya. Lokacin Rediyo Najeriya ne kawai ake da shi 1976, domin ya bayyana cewa an tumɓuke Murtala, yanzu ga sabuwar gwamnati. Yana wurin a lokacin wannan wani ne ko T.Y. Danjuma ne ko Jeremiah Hussein, na manta waye daga cikinsu wanda yake chief of army staff. A lokacin ne ya sa a je a nemo Babangida, Ibrahim Badamasi Babangida. Aka je aka yi ta neman sa, sai gashi ya zo, suka ce, "Ah, muna neman ka ba mu ganka ba, ka haura sama, chief yana son ya ganka." Yana zuwa sai suka ce mishi, "Baka san abin da ke faruwa ba ne?" Kuma da gaske ya ce shi bai sani ba. Ya ce, "Ban san abin da ke faruwa ba." Na ce, "To ai Dimka ya shirya ku, kuma gashi nan ya ma harbe CNC. Saboda haka kuma gashi yanzu yana nan a Rediyo Nigeria yana bayyana cewa an yi ku, yana son ya zama shugaban ƙasa." Sai ya ce masa, "Go and crush him, crush him." Wai ya je, Babangida yana colonel, ya ce masa ya je ya gama da shi, mutumin da ya kashe shugaban ƙasa, kuma ya ma je yana gidan rediyon. Sai ce masa, "Ka je ka kashe shi." Sai ce, "Na ji sa." Sai ya fita. A lokacin ya ce to a mahallu shahid ɗin, sai ya ce wannan ya san wannan hadarin da wannan aikin da aka bashi akwai hadari, ko ya yi nasara ne ko shi ma a kashe shi. Saboda haka daga nan ya fita ya je wajen shi nashi battalion ɗin. Sai shi to Allah ya taimake shi, yana tafiyan ma yana tunanin za su yi masa biyayya, saboda shi ma wancan ya je da nashi sojojin ne, za su yi masa biyayya ko ba za su yi masa biyayya ba. To sai hikima ta zo masa inda genuineness ɗin nasa ya fara fitowa, kowa ya gane kenan. Sai je ya kira wato su battalion ɗin nashi, sai ya ce ya yi sa'a, they were too loyal to him, suna bin shi, masu biyayya ne, ba wanda ya ce a za mu je mu yaƙi sojoji ‘yan uwanmu, muna iya rasa rai, wane ne wane ne. Da ya tashi tafiya ya ce to kuma Dimka abokin shi ne, abokin shi ne na ƙub da ƙub. Kawai abin da ya zo masa sai ce to kawai bayan ya shirya shi nashi sojojin, kowa ya ɗauki inda zai je ya tsaya, shi sai ya je ba tako, babu bindiga a hannunsa. Yana zuwa yaya ya sha ina Dimka, an ce gashi nan yana ma jawabi. Sai je same shi ce, ya ce wani gida, ya ce zo zo mana, ya ce bar wannan jawabin. Sannan ya iya convincing ɗinsa, saboda ya gan shi ba bindiga. So a tsarin soja, mutum ya zo maka babu makami, ba za ka kashe shi ba, ba za ka kashe shi ba. Ko ma da makamin ka gan shi ya ɗaga hannu ya aje makami, ba za ka kashe shi ba, sai dai ka kama shi ka ɗaure shi ka ci gaba da harkokinka, daga baya ka zo ka hukunta shi. To shi wannan ya zo kuma ya zo babu makami, kuma dama abokin shi ne. To kuma shi za a yi ku daman ba ka gaya wanda kake da shakku 1% shi ba zai bi ka ba, ba ka gaya masa. Kana gaya ma wanda kake da 100% loyalist ɗinka ne 100%, wanda in ka ce su yi za su yi. To kuma da zai bai nuna masa wani abu ba, shi ko bai san cewa an tura shi ne ya zo ya yi abin nan ba. To wannan abin shi yasa Ya yi juyin mulkin amma kuma bai zama shugaban ƙasa ba. Haka nan da ya yi nasara ya fitar da shi daga Rediyo Najeriya ɗin, ya tafi da shi, na aka sa shi a jirgi ko a menene mota ne aka kai shi Jos, daga nan aka kai shi kaza, shikenan. Daga baya kuma aka zo aka yi masa hukunci. Aka yi masa hukuncin kisa. Bai ma yi denying ba, kai ka shirya, ya ce ni ne, shikenan. To mahallin shaɗin loyalty ɗin ne. Da babu loyalty lokacin a ɓangaren shi baban gidan is not loyal to na sama da shi. Su wanda suke tare da shi are not loyal to him. To da kawai matsala ne, da an samu matsala. To ya kashe shugaban ƙasa amma bai zama shugaban ƙasa ba. Shi ne daga baya suka kama na wancan mai malfan ko suka sa shi ya zama shugaban ƙasa. To haɗarin da wannan mutum ya so kenan shine abin da Mubarakpuri ya bayyana mana. Abin da ya faɗa da bakinsa, kamar yadda Allah ya faɗa, ya quluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Ya faɗi abin da dalilan da ya sa ya janye mutane shine na farko, mene? Su ba su san yaƙi za a yi ba, ko kuma su ba su san amfanin yaƙin ba. Na biyu, ba bi umarnin shi ba, an bi umarnin waɗansu. Amma ba shi ne asalin dalilin ba, munafincin da ke zuciyarsa ne. A yaya za a yi abokanan gaban nan su yi galaba a kan musulmi ta yadda in aka gama aka kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka kashe musulmai, shikenan sai da kuma ya ce to dama maganar sarauta nan a zo a yi wankan sarauta, a zo a yi wankan sarauta. Na sha faɗa muku son mulki yana daga cikin abin da yake haifar da munafunci ko? Yawa. To wannan shi ne abubuwan da wannan mutumin ya bayyana a wannan abin da muka karanta. Fa'ida ta gaba, in Allah ya yi wala yansuranna Allahu man yansuru, in Allah ya zai baka nasara, kowa ma ya yi ƙoƙarin maka makirci, abin zai koma a kansa. Kun ga rundunar Annabi sallallahu alaihi wasallam bata tasirantu ba, bata tasirantu ba, saboda in ba abin da suka zo suka yi daga baya ba waɗansu sashen su ba, ai nasara kawai aka yi ta shi. An fara kashe wato ainihin mushrikai ne, sun ma fara gudu, kamar da za mu zo mu gani. Da Allah ya ce wa laqad sadaqakumullahu wa'da idh tahussunahum bi'idhnihi, ay idh taqtulunahum bi'idhnihi. Allah ya gaskata muku alƙawaransa, wato ya cika muku alƙawaransa a lokacin da kuke kakkashe su da izininsa. Hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amr wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. In Allah yayi zai wato ainihin baka nasara, to duk yadda munafiki yayi to sai kai nasara. To Allah ya alƙawarin nasara kuma ya cika ma Annabi sallallahu alaihi wasallam burinsa. Za mu ga khuttatu difa' da za mu zo mu karanta yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya tsara, kuma hakan ya kai su macin magaco in banda dan matsalar da aka samu, wadda daga baya Allah madaukin sarki ya faɗa cewa ya yafe musu kamar yadda za mu karanta. Fa'ida ta gaba, a falala na Banu Salima da Banu Haritha, wanda suka so su ma su bi amma kuma suka dawo. Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan. Jabir ibn Abdullahi na cewa wallahi ni ban so ba da wannan ayar bata sauka ba, da ni ban so haka ba. Ya ce saukowanta ni ya fi min, duk da cewa a ciki an faɗi sun an so su yi laifi ko hammat ta'ifatan minkum an tafshara. Yace me yasa na cewa gwandar da ta sauka da bata sauka ba? Yace Allah ya ce a cikin ta wallahu waliyuhuma, Allah waliyunsu ne. Kaga wannan ai falala ce. Allah ya ce shi waliyinka ne. Mu ba ƙoƙari muke mu zama waliyan Allah ba, to Allah ya ce ya riga ya mayar da kai waliyinsa. Kaga ai babu mutum da'awa.
Kai ba za ka yi da ba, Allah ya ce kai waliyinsa ne. Kaga wannan falala ce ko? Da waɗancan masu cewa kowa wali ne, da Allah ne ya ce su waliyai ne, ai ba wanda zai jayayya da su, ko ba haka ba? To waɗannan falalarsu ne, Allah da kansa ya ce wallahu waliyuhuma, Allah waliyinsu ne. Ya ce wannan shi ke faranta min rai, nake jin cewa ai gwandar da wannan ayar ta sauka, duk da ta faɗi wani rauni namu, amma kuma Allah madaukakin sarki ya ce shi waliyinmu ne, shi ya sa ma ba mu kauce ba. Wannan yana nuna mana kuma a lokaci guda, dan kai wali ne baya nufin baka kuskure, baya nufin baka sabo. Sabanin waliyan waɗansu ko da sun ce wani wali ne, to shikenan duk abin da yayi daidai ne. Ha? Ya ma fa annabi, ya ma fa mala'iku, wanda annabi ce za su shiga wuta, shi zai iya ma shigar da su aljanna. Kaga nan ai ba waliyan Allah ba ne ko? Wannan auliya shaitan, su ma masu faɗan irin waɗannan maganganun a madadin su, su ma auliya shaitan. Amma wanda Allah ya ce shi waliyinsu ne, to suna tsayuwa akan doron al'amr wan nahi, ba sa kaucewa umarni da hanin Allah madaukakin sarki. Abu na gaba, al'amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar abu ne wanda ake bukatar sa har a lokacin yaƙi. Kun ga abin da Abdullahi ibn Haram yayi ko? Da sun kauce ya bi su, ya yi musu wa'azi. Har a lokacin jihadi ana wa'azi. Abinda muka faɗa a baya ba a yi shine ba a yin haddi ko? Idan musulmi ya yi wani abu na haddi a fagen yaƙi, to ba za a masa haddi ba, za a jinkirta. Saboda mai kada samu wato karya lago, amma za a yi masa wa'azi. Gashi wannan kaga ya je ya yi wa'azi. Wannan yana nuna muku mahimmancin al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar a cikin musulunci. Sannan abu na gaba shine wanda muka faɗa kuma na ƙarshe, cewa dole mazanto koyaushe cikin kimtsi da hazar dangane da munafukai a cikinmu, ta yadda ba za a mun gane mutumin da ke da wani abu daga cikin sifofin munafukai, to ba za mu jibintar da al'amarinmu a hannunsa ba. Saboda in mun yi haka, to mun daɓa ma kanmu ne wuta da kanmu. Shi yasa kun ga Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ba za ku taɓa ji cewa annabi ya bashi wani aiki ba, ba za ku taɓa cewa annabi ya aike shi ya je wani abu ba. Kun gane ko? Yawa, an gane shi kuma kowa ya san shi. Annabi alaihi salatu wasalam bai kashe shi ba saboda maslahar da'awa, kada mutane su ce annabi yana kashe mabiyansa ko? Shi yasa aka ƙyale shi, amma an fallasa shi. Tattare da wannan din shine magana na ƙarshe, duk wanda aka gane siffofi ɗaya, biyu, uku na munafikai a cikinsa, to duk waɗanda suke 'yan majalisar ya dace a sanar da su. Ya gane cewa wannan munafiki shine wal ya'lam alladhina nafaqu, a bayyana waɗannan munafikai ne. So Allah ya bar abin ya faru haka domin ya bayyana munafikai. Saboda haka in an gane mutum wanda yake da siffofi na munafikai, to ba shiru ake yi ba. A bayyana wa mutane su san munafiki, shi ma ya san cewa an gane shi. Ɗaya daga cikin hanyoyin maganin munafiki kenan, a nuna masa an gane shi, to zai canza masallaci, zai canza majalisa, zai canza wuri, zai je wajen wanda yake ganin yawa zai musu illa ba tare da sun gane. Abin da muka faɗa ya zanto daidai, fara shi daga Allah, muna roƙon sa ya daɗa mana. Wanda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa alihi wa sallam. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.